Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta.
Da hankalinki da tunaninki, Zulai, kika sake kika bari namiji ya cuce ki ya miki ciki?
Wallahi anti, ni ma ban sanya aka yi na yarda da shi ba, ya cuce ni.
Kuma kika zauna a gida baki neme shi kika gaya masa ba har cikin ya kai wata 4?
Tsoro nake ji, anti.
Gashi yanzu tsoron da kike ji yanzu dole har sai kin haifi cikin nan tunda har kika bari ya kai wata 4.
Na shiga uku, anti. Anti, in Goggo ta ji maganan nan yanka ni za su yi. Ki taimaka min.
Ni yanzu ya zan yi da ke, Zulai?
Ki taimake ni dan Allah, gara ko mutuwa ce in yi akan a sani a gida.
Bari na kira Bala na ji ko zai iya cire miki idan har babu riski a ciki.
Dan Allah anti, ni ki taimake ni, ko ma akwai riskin gara na mutu.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan.
Ya haƙuri dan uwa, ya gari ne?
To alhamdulillah.
So madalla.
Ka ganin afujajen ko?
Ha to lafiya kuwa?
To lafiya ba lafiya ba.
To me yake tare da ita da ke?
Abin da ke faruwa mutumina, ina neman wata alfarma ne a wajenka. Kuma na san cewar za ka yi min wannan alfarma.
Ai kai a gurina yanda kake a gurina ba alfarma za ka kira ba, alfarmomi kana da su a gurina.
Alhamdulillah.
Amma fa ka san da sani, in har dai maganan Nazifi ce, gaskiya wannan kudirin da na ɗauka a kansa da zan yi, gaskiya ba zan fasa shi ba.
Yawwa. Ah, wato Malam Bello, mahaifiyar Nazifi ita ce ta aika tana son ganina.
Na'am. Na'am. Aha.
Kuma na je na same ta, ta yi min tambayoyi game da Nazifi.
Na'am.
Kuma hakikanin gaskiya ban ɓoye mata komai ba. Na zayyana mata dukkanin abin da na sani.
Aha.
So jin haka hankalinta ya matuƙar tashi. Ƙarshe ma ta ce ina za a ganka.
Wai ni take so ta gani?
Ƙwarai da gaske. Ta ce don Allah in taimaka in zo in kira mata kai, tana son ganin ka, akwai wasu muhimman tambayoyi da za ta yi maka akan Nazifi.
Gaskiya dan uwa ba zan je ba.
Me yasa? Mahaifiyar Nazifi ba mahaifiyarmu ba ce?
Na duk na san da wannan mahaifiyarmu ce, amma gaskiya dalili na da yasa ba zan je gabanta ba. Gaskiya kudirin da na ɗauka akan Nazifi ba zan fasa shi ba. Ita kuma idan ta ji haka gani za ta yi kamar ban girmama ta ba. Ka ji dalili na gaskiya.
Yanzu dai kana so ka nuna ban da alfarma a wajenka.
Kana da shi mana.
Wato Bello, inda za ka bi tawa, zan so a ce ka je ka samu matan nan. Saboda ka ji menene ma shin matsalar ta ita ɗan nata.
Da in je ta ga laifina, gaskiya gwara na fasa zuwa. Idan kuma kana so na je hakan sai na je. Sai na je, amma kudiri na ba zan fasa ba.
Shikenan. Na ji abin da ka ce. Abin da ka ni kenan dama.
To shikenan.
Na gode. To, mama, wannan shine abokin namu Bello da nake gaya miki.
Kai ne Bello ko?
Eh mama, ni ne Bello.
Kuma kana da mahaifi, kana da mahaifiya.
Kwarai da gaske ina da su kan.
Kuma ka san zafin raɗaɗin da iyaye suke ji idan rashin lafiya ta samu ɗansu ko kuma wata masifa ta rayuwa.
Eh gaskiya ne, da hakikanin gaskiya iyayena ma suna raye, na san za su ji zafin wannan kowane irin abu ya same ni a rayuwa.
Nazifi ɗana ne, amma ba shi kaɗai na haifa ba. Guda shidan sun rasu. Ina cikin damuwa sosai sosai halin da ɗana yake ciki. Wannan yarinyar da Nazifi ya aura, 'yar aminiya ta ce, ko ba su san halin da yake ciki ba. Saboda ba na so su san halin da yake ciki. Ya yi min alkawari duk ya daina abin da yake yi, ashe yaudara ta yi. Ni yanzu taimakon da za ka yi mu, don Allah. So nake ka yi yanda za ka yi asiriyar ku don Allah.
Wato Bello, abin da mama take so ka fahimta shine da Allah da Annabi, ka yi ƙoƙari ka zare hannunka a cikin wannan al'amari na Nazifi da wannan zige-zige da kake akan 'yan matan nan.
Na'am.
Ba don komai ba sai don ka san ita alaƙa ta zumunci, musamman alaƙa ta aminantaka tsakanin iyaye, ba a fatan ta lalace. Abu ne da ya kamata kai ma ka yi kawo gudunmawarka don ganin cewa an ƙara ƙulla alaƙa ta zumunci. Yau wato wannan shine kawai abin da mama take so da Allah da Annabi kai ƙoƙari ke kwata-kwata ka ɗauki hankalinka akan wannan al'amari. Dan in baka zama mai gyarawa ba, bai kamata ka zama mai ɓatawa ba. Nazifi dai abokinmu ne, dan lallacewa abokinmu ne. Yau sai dai mu masa fatan shirya akan abubuwan da yake na ba daidai ba.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah, wa zai gane ta.
Amma da Allah dan a sami tabbatar da kwakwarar alaƙa tsakanin wannan aminai biyu, da Allah Bello kuma ya wuce da Allah. Da Allah ka saki ranka.
Wannan kyautar Allah.
Yawwa. To shikenan maman, Allah da ba wani abu. Yawwa, to a gaida gida.
To, na gode ƙwarai, na gode.
To shikenan mama, na gode. Insha Allahu na yi miki alƙawari dan Allah sa da ba zan ƙara ɗaga wannan maganan ba. Sai zan taya ki da addu'a Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi.
Shikenan mama, a gaida gida ko?
To sai an jima.
Yawwa, a gaida gida.
To madalla yawwa.
Yawwa.
Wai kana nufin wannan cin hanci kenan ta bani?
A'a, kai matsala ta da kai saurin zaɓa. Shi yasa nake cewa ka dinga kwantar da hankalinka. Yanzu abin da nake nuna maka, mahaifiyar Nazifi dan ta baka abu ta ce ka ɗan sha ruwa, menene nono ta baka cin hanci kuma? Eh? Mutum na ai ba wani abin da ba ba ne, amma da Allah abin da yake so da kai za ka san mana.
Oh, kana jina ko? Na rantsi ta sake ni. Wallahi idan kana faɗa haka sai in sa kowa ya ji, duniya ji, wanda ma bai sani ma ba.
A'a, yanzu akan yanzu wannan kuɗin masu yawa dan na ce ka ɗan san mun wani abu a ciki?
Ni ba zancen wani kuɗi ba ne.
Nazifi 'yan mata nawa yawa ciki?
To kin ji. Gaya miki. Wannan ganau ce ba jiyau ba.
Salamu alaikum.
Hajiya Binta, lafiya na ji wannan kira na gaggawa haka?
Lafiya in ma ba lafiya ba, kin fi kowa sani, ashe ɗanki ɗan iska ne? Hajiya Dela, na ɗauki ‘yata tsarkakakkiya na baki amana, ashe ɗanki ya yi ma mata uku ciki, suna nan suna ja, suna jiran ranar aihuwa. Shi yasa ya ce baya son aihuwan ‘ya'ya mata, ashe ya san abin da ya shuka.
La ilaha illallah. Hajiya Batula. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hajiya Batula. Ya za mu yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bilkisu, ji nake abun nan kamar almara. Hankali na ya tashi, tunani na ya ruɗe. Shekara ɗai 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 har shekara 6 ina tare da ke Bilkisu. Kawai lokaci ɗaya sai a zo a raba ni da ke. Bilkisu, wani laifi ne muku dan Allah?
Ba laifina ba ne. Duk laifin Mama Dela ne.
Haba Bilkisu, yanzu ke kin yadda za ki iya rabuwa da ni?
Ba zan iya rabuwa da kai ba Bashir. Ban taɓa son wani ba. Sai kai. Ka san ina ƙaunar ka. San ka yana cikin zuciyata Bashir. Ba na jin zan iya rabuwa da kai Bashir.
Bilkisu, ina son ki. Ina ƙaunar ki. Ke ce farin cikin rayuwata. Idan yau aka ce za a raba ni da ke, na tabbatar har ga Allah zan shiga cikin mummunan tashin hankalin da ba lallai ba ne in iya cinye jaraba Ubangiji. Amma ina roƙon Allah ya kawo min ɗauki ta inda nake zato da ta inda bana zato. Domin numfashi na Bilkisu yana bugawa tare da naki ne. Yanzu shikenan so ake yanke min farin cikin rayuwata. Bilkisu, ki bi umarnin iyayenki. Domin sun fi ni ƙaunaki, ban san me suka hango a kanki ba. Na bar ki lafiya.
Bashir, za ka iya tafiya ka bar ni? Ka san sanda nake maka kuwa Bashir. Ashe za ka iya rabuwa da ni? Bashir, in ka tafi da wasan rayu. Don Allah, ka tsaya. Zan je in sami mama. Insha Allah za mu samu mafita. Bashir, muna yin addu'a kuma Allah zai ba mu nasara.
Bilkisu, ya kike so in yi? Iyayenki sun yanke hukunci. Sun raba alaƙar da take tsakanina da ki. Ni yanzu abin da nake so ki gane, ya kamata ki wa iyayenki biyayya. Wala Allah tarayya ta da ke ba alkhairi ba ce ba, wancan ya zame miki alkhairi. Ni buri na farin cikin ki a rayuwa shine sakamakon ƙaunar da nake miki. Zan je kawai in san yadda zan rarrashi zuciyata har in haƙura da ki.
Me kake nufi Bashir? Za ka tafi ka
No, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine ya kamata ki bi umarnin iyayenki. Domin ina kallon mahaifiyarki a matsayin mahaifiyata. Duk wanda ya girmama iyayen wasu, shi ma iyayensu za a girmama su. Don haka ina ganin kawai zan je in jira hukuncin abin da Allah zai zaɓa a tsakanina da ke.
Insha Allahu zan je in same ta. Duk na san abin da zan gaya mata, za mu dace. Kai dai mu ta yin addu'a, za mu na samu nasara. Shikenan, na barka.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kan.
Ban yarda da aurenki da Nazifu ba, har sai da na tabbatar Bashir ba da gaske yake ba. Inda da gaske yake, ai da ya turo iyayen shi. Kika gama secondary school, kika tafi diploma, yau watan ki 6 da kammala karatu, amma bai turo ba. Ko so kike mu danga haɗa kafaɗa kafaɗa da ke a gidan nan?
Magana mai
Ko so kike ƴan uwan mahaifinki su fara zargina na hana ki aure?
mai halin wauta.
Ko so kike su haɗa ki daga cikin wani danginsu wanda ba lallai ya san darajanki ba?
Wa zai gane ta haka insa.
Wallahi Hajiya, laifina ne. Ni ban zaci zaki min aure yanzu ba. Shi yasa ban gaya mishi ba.
Oho, wato zama zan yi ina tambayan ki ki fito da miji? To ni ba uwar banza ba ce.
Wallahi Hajiya, na kamu da san Bashir. Ba na jin zan iya rabuwa da shi, Hajiya.
Yanda kika koyi son Bashir, haka za ki koyi son Nazifi. Wannan magana mun gama ta.
Ba zan iya koma gida ba, Bashir. Ka daina sona, ka daina ƙaunata. Ashe dama haka za ka yi min, Bashir.
Look Bilkisu, ke yanzu idan aka ce miki na daina son ki, zuciyarki za ta aminta? Duk duniya babu wata ƴa mace da nake so sama da ke. Ke ina mai tabbatar miki babu wani namiji da yake son budurwarsa yanda nake son ki. Amma abin da zaki lura, mahaifiyarki ta girmama zumunci fiye da soyayyarmu da muka share shekara 6 muna soyayya, amma lokaci ɗaya ta zo ta raba mu. Abin da nake so da ke, ki haƙuri ki koma gida.
Na sani, amma in muka je yanzu kai mata magana, wallahi za ta fahimta, Bashir.
Kin kasa fahimta ta Bilkisu. Ya kamata ki buɗe idonki ki gane me nake nufi. Idan mun shiga ta maimaita maganar da ta faɗa a baya, ya za a kenan?
Ba za ta faɗa, amma insha Allah ka daina faɗan haka, ai muna addu'a.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar
Sannan Hajiya.
Yau.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya san mai tarbiyya ce. Ya
Ba ke kika ce yana da magana da ni ba?
Eh Hajiya, kai magana mana.
Eh Hajiya. Daman Bilkisu ce ta gaya mini wata magana, sai na ji abin ya girmame ni. Sai na ce bari na zo na same ki akan maganar. Tana gaya min cewa wai kin ba da ita.
Eh, na ba da ita ga wani saboda na ga kai baka shirya aurenta ba.
Wallahi Hajiya, ba haka ba ne ba. Mahaifina ne ya tafi yayo kimanin shekara 3 ya je London. To duk layukansa da muke samun sa a waya ba sa yi. Ba wai ban shirya aurenta ba ne ba. Kawai abubuwan ne dai kin ji sanadi. Amma Hajiya, dan Allah idan ba ki damu ba, ina neman alfarma guda ɗaya.
Ina jin ka in zan iya.
Allah ce.
Kai nake sauraro, ko baka shirya maganan ba ne?
Hajiya, wallahi na shirya aurenta. Kawai dai alfarmar da nake nema ita ce, so nake a bani dama a ɗan ƙara mini lokaci. Akwai kawuna, zan je in same shi in gaya mar halin da nake ciki dangane da maganar Bilkisu. Sha Allahu matata ce, ina so zan aure ta, ai haƙuri.
Bashir, na gaya maka na baya Bilkisu wani. Wanda ya shirya zai aure ta, domin kai baka shirya aurenta ba. Kuma ba zan batta ta yawo a titi ba.
Hajiya, ki yi haƙuri don Allah.
Dan Allah Hajiya, ki bashi wannan damar. Tunda a baya babu wanda ya bashi wannan damar. Dan Allah.
Bashir, ka yi haƙuri don Allah. Yanzu na riga na yi ma Bilkisu miji, ina fatan za ka nisanta da ita.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke.
Bashir, ina son ka, kuma ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wa zai gane ta?
Bashir, idan ka bar ni zan mutu.
Kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah.
Bashir, yanzu shikenan zaka tafi ka bar ni? Za su haɗa ni da wani, Bashir. Ni da kai yanzu shikenan, Bashir.
Bilkisu, kin kasa fahimta ta. Na gaya miki dama abin da na rinka guda kenan, kada na shiga mahaifiyarki ta raba ni da ke. Yanzu gashi ta raba ni da ke, ta bujuro mini da wani sharaɗi na ma in yi nesa da ke.
Duk na ji wannan, Bashir. Kai ka san ina son ka. Zuciyata da kai ta saba.
Bashir, kai ka san ba na jin zan iya rabuwa da kai, Bashir.
Look, dan Allah Bilkisu, ke fa musulma ce. Ya kamata ki yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau. Ki miƙa wa Allah lamuranki, ki kwantar da hankalinki, ki bi umarnin iyayenki, za ki ji daɗin zaman aurenki. Saboda biyayya ga iyaye kamar biyayya ne ga Allah.
Salamu alaikum. Barka da Na gajiya.
Barka da
Da Allah ko za ka ɗan bani dama in ga Bilkisu?
Why not? Bilkisu, bismillah.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Salamu alaikum. Sannu ku?
Kowa ya san mai tarbiyya ce.
Na gajiya.
Ya mace yaya ce kuma kan.
Me kike shirin yi, Bilkisu? Hannunki kika ɗauka ki ɗora ni zaki mara tun kafin ni na ɗauki hannuna na mare ki?
Ban yi niyyar hakan ba. Duk abin da za ka yi, ka daina danganta shi da mahaifiyata. Mu kashe mu rufe ni da kai, amma ba na son iyaye suna shiga ciki.
Hakan kina ganin yafi?
Kai ma ka san haka.
To shikenan. Tunda abin haka ne, kowa ya daina shiga mana rayuwa. A bar mu yi rayuwar mu mu bi kawai. Zan fita. Kowa ya buga gidan nan kada ki buɗe masa.
Ko da 'yan uwana ne?
Yes, kowane ne, ko da aminan naki ne, su tabbatar cewa sun kira ki kafin su zo, sai ki sanar da ni. Sai wanda ne yadda ya shigo cikin gidan shine wanda zai shigo.
Magana mai ta mai kunyar mai jinta mai halin wauta shi ne ke keta baiwar Allah wa zai gane ta. Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta. Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta. Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace ya
Hello Hajiya. Na kira shi bai ɗauka ba, kuma ya tafi.
mace mun san lallai ummi ce.
To shikenan Hajiya. Sai an jima.
Ai ko za ka mutu ba zan taɓa ɗaukar wayarka ba. Sai mun kai ka ƙasa. Bari ma Amira ta iso